Ba mu manta da martanin magoya bayan Real Madrid ba akan kyautar FIFA The Best da aka ba wa Vinicius irinta a wannan lokaci. Idan za ku iya tunawa, Lionel Messi a shekarar 2022 ya zira ƙwallaye 37, ya taimaka su 25, sannan ya ba da gudunmawa na ƙwallo da taimako guda 62. Amma sai magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid suka dinga cewa an yi fashin kyautar Ballon d'Or, FIFA ta nuna ta fi son Lionel Messi. Amma a shekarar 2024 da Vinicius ya zira ƙwallaye guda 26, sannan ya ba da taimako guda 11, ya ba da jimillar taimako na gudunmawa guda 37. Amsar da 'yan Madrid suka dinga bayarwa shine ai Vinicius ya cancanta kuma ya fi kowane ɗan wasa kyau a duniya. Idan za ku iya tunawa, a ranar 27 ga watan Fabrairu na 2023, fagen wasanni ya sanar da Lionel Messi a matsayin wanda ya lashe kyautar da ta FIFA Best, inda fagen wasanni ya ce Lionel Messi ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasa na FIFA na 2022. Ga kaɗan daga martanin 'yan Madrid da abin da suka dinga faɗa, inda Abba Ibrahim ya ce an dai bashi, yayin da Real Alaji ya ce ɗan shegiya aka ba kenan, ni dai bana murna da wannan kyautar. Shi kuma It's Real Umar Yalansi ya ce wallahi bai cancanta ba, FIFA 'yan wahala ne. Yayin da It's Bilal Shehu Hamza cewa yi munafukai ne FIFA, kwata-kwata sun tsani filayen Madrid, kuma wallahi sai dai ku mutu, munafukan banza, munafukan wofi, jakkai kawai. Sai kuma a ranar 17 ga watan Disamba na 2024, inda FIFA ta ba wa Vinicius kyautar bayan Ballon d'Or sun ba wa Rodri kyautar su. Nan ma ga martanin 'yan Madrid a kan batun, inda Anas Abdulkadir Jarnawa ya ce well deserved Vini Junior 7, wannan ita ce asalin kyauta daga FIFA Ballon d'Or, daman mun san wani gidan jaridar France yake bayarwa. Yayin da Umar Tahir Iba ya ce FIFA ta zaɓi Vinicius, su kuma France sun zaɓi Rodri, don haka bana Vinicius shine sarkin masu gajeren wando, a liman ko a canja masallaci. Shi kuma Babangida Abubakar GME zuwa yayi da amsar shi daidai da yadda 'yan Madrid suka saba magana su, inda ya ce Ballon d'Or ɗin nan munafurci aka mana kuma ba za mu yafe ba. Yayin da Al'amin Ibrahim ya ce FIFA sun raba gardama, saboda daman FIFA su ne hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, ba France Football ba, saboda haka Vini Junior shine world best. Kada a manta, ƙwallayen Messi guda 27 ne, yayin da Vinicius ƙwallayensa guda 26 ne. Kaga bambancin ƙwallaye 11 kenan tsakaninsu, yayin da Lionel Messi ya bada taimakon ƙwallaye guda 25, shi kuma Vini Junior ya bada taimakon ƙwallo guda 11. Kun ga bambancin taimakon ƙwallaye guda 14 kenan. Yayin da gudunmawar da duka suka bayar, Messi ya bada gudunmawa guda 62, shi kuma Vinicius ya bada gudunmawar ƙwallaye da taimako guda 37. Bambancin ƙwallaye da taimako guda 25 kenan. Kun ga a nan ma bambanci ya ƙara fitowa, amma wancan sun ce Vinicius ne ya cancanta, wancan kuma sun ce Messi bai cancanta ba. 'Yan amana, kusan bambancin da ke tsakaninsu shine kusan adadin ƙwallayen da Vinicius ya jefa. 'Yan amana, ta ya za a ce Messi bai cancanta ba a wancan lokacin, amma kuma a ce Vinicius ya cancanta a wannan lokacin? 'Yan amana, yanzu ta yaya za a ce haka? Kuna ganin an yi adalci kuwa? Ku bayyana mana ra'ayi, 'yan amana. Mu dai a ganin muna ganin cewa kawai wannan kyautar an ba wa Vinicius ne saboda a lallashe shi ya daina kukan da ya saba yi yana yi, tunda duk ya damu mutane da kuka, amma ba wai dan ya cancanta ba. A koda yaushe mu dai mun san cewa Messi shine the best, kuma Rodri shi ya kamata a ba wannan kyautar, aka ƙwace aka ba wa Vinicius. Amma ku bayyana mana ra'ayi a comment section, 'yan amana. Mun gode, 'yan amana, a huta lafiya.